Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila. Kashi na 14. Tana kwance a ɗaki tana karatu ta jiyo muryarsa a falo. Tun jiya ya zo weekend daga Kaduna. Sun haɗu har ma ta yi masa sanu da zuwa. Yadda ya saba haka ya amsa ta ba tare da ya kalle ta ba. Yanzu da take jiyo muryar shi gaba ɗaya hankalinta yana wajen shi. Tana sha'awar a ce yadda yake hira da dariya da Auta, ita ma ya dinga yi mata haka. Amma ya ƙi. Ji take kamar ta tashi ta fito ta taya shi hira, amma ta san da ta saka baki a zancen nashi zai gwale ta, ko ma ya bar mata wajen. A hankali ta tashi ta leƙa ta hudar mukulli, ta hango shi yana ta murmushi. Da har gani tai kamar sai da ya kalle ta ya murmushin. Ta juya ƙofar baya ta tsaya a jikinta tana murmushi kamar wacce take gaban shi. Kafin ta yi wani tunani, ta wuce ta buɗe wardrobe ɗinta, ta ɗauko leda da ta ajiye kwallinta da turare, ta saka ƙwallon a idanta, ta murza sosai, don ta tabbatar ya shiga. Ta buɗe kwalbarta ta lakato ɗigo ɗaya da kyar ta shafa a jikin hijabinta, da niyya idan ta zo kusa da shi sai ta hura masa iskar hijabin. Ta buɗe ƙofar da ɗan ƙarfi don ta janyo hankalin shi, ta fito tana sata kallon shi. Ta wuce su ta shiga kicin, ta tsaya a tsakiyar kicin ɗin ba tare da ta san me za ta yi ba. A hankali dabara ta faɗo mata, ta samu kofi ta haɗa shayi ta fito tana yauƙi. Sai da ta zo dab da su, ta yi kamar ta gurɗe. Kofin ya ɗan yi tangal-tangal, shayin ya ɗan zuba a ƙafarta. Ta yi ƙara, duk suka bar abin da suke suka kalle ta. Ahmad shi kaɗai ne ya jinkirin kallonta, yana ƙoƙarin jona wayar shi a jikin kwamfutar da take gabansa. Me ya faru? Khalifa ya tambaya. Ta ɗago ido za ta bashi amsa, Salim ya tuntsire da dariya, ya tara numfashinsa ya ce, me ya haka? Kamar an yi ɓarin kwalli a idonki. Ta sunkuye da idonta tana kallon ƙasa, yayin da a daidai lokacin Ahmad ya ɗago ya dube ta don ya ga ƙwallon, amma ta riga da ta sunkuye da kai. Auta ya ƙasa da murya yana makale dariyarsa tare da faɗin Zulai sunan wata. Hararar shi Ahmad ya yayin da ita kuma Zulan ta yi sauri ta shige ɗaki ta bar musu wajen. Tana shiga ta wuce kan madubi ta aje shayin nata, wanda dama babu siga a ciki. Ta jiyo za ta faɗa kan gadon, hijabin jikinta ya janyo kwalbar da kwalin, duka suka faɗa a gaban madubin. Kwalbar turaren na dukan tiles ɗin ta fashe. Tsayawa kawai tai tana kallon fasassun kwalaben suna sheƙi. Nan da nan hawayen takaici ya wanke mata fuska. Ta faɗa kan gadon ta fashe da kukan takaici. Yanzu me za ta ce wa Umma? Wanda ya kamata ta yi wa amfani da kayan ma bai zo ba. Gashi ta fasa turaren da dama ta san sai ta yi da gaske za ta samu na shafa idan ya zo. Yanzu ya za ta yi da ummanta? Ta riga ta mata alkawarin za ta yi yadda ta ce, amma gashi ta yi shirme. Sai da ta gama kukan nata ta tashi ta wanko fuskarta. Tana fitowa daga ban ɗakin ta kula da ɗan wani baƙin gari kamar an barbaɗa shi a gaban madubi. Ko da ta tsaya ta duba sai ta ga kwallinta ne ya barbaɗe a ƙasa lokacin da kwalbar turaren ta fashe. Ta ƙara ɗora hannu a kai tana jijjigawa. Tabbas za su yi rigima da Umma, don ta jinjina mata kuɗin da ta kashe kafin a yi wannan aikin. Haka ta gama baƙin cikinta ta zuba sarauta Allah ido. Addu'a kawai take Allah ya sa kada ta yi bawan ba ƙanan. Ba wanda ya sanar da zuwan shi, kawai sai ganin shi suka yi. Motar da ta sawo kai cikin gidan bayan magariba ba su santa ba, da haka sun zata Abba ne ya zo da wani. Ƙirar Honda ce mai ruwan gwal. Kafin ya gama shigowa gidan, surutun Bala mai gadi ya tabbatar masa da cewar Baba ƙarami ne. Nan da nan Auta da Khalifa suka sheko da gudu suna masa oyoyo. Bayan ya gaisa da Momi take tambayar shi, motar wa ka aro daga Abuja? Murmushi yake ta faman yi, ya ce Momi ta wace, siya nai. Murmushinta ya ƙara faɗi yayin da murnarta ta ƙara bayyana a fili. Ta ce masha Allah, kai na ji daɗi wallahi. Allah ya sa albarka babana, Allah ya tsare hanya. Daga suka amsa da amin. Khalifa ya zare makullin mota daga hannun baba, suka fita shi da Auta suka buɗe mota suna kallo. Ko da Abba ya dama ya nuna murna sosai, ya nuna jin daɗin shi ainin. Ya dai yi ƙorafin da bai gaya masa zai sai mota ba, da ya cika masa ya sayi ta zamani wadda ta dace da shi. Dariya kawai ya ce na gode Abba, Allah ya ƙara arziki. In zan canza sai ka cika min. To Allah ya nuna mana, Allah ya sa albarka. Gaba ɗaya hankalin Zulaiha ya ƙara tashi, musamman da ta gan shi da motar nan. Ta rasa mata yadda za a yi ta gaya wa Umma kayan sun lalace, balle ta samo musu mafita. Haka ta haƙura take ta ɗan shishigi. Ranar Lahadi da safe ya samu Momi a ɗaki yana riƙe da makullin motar shi. Momi, in an jima zan fi ƙarfe 12 na rana, zan koma. Sai an kwana biyu tukunna.
To babana, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada sa'a. Amin momi. Ya miƙa mata makullin motar shi ya ce momi, a nan zan bar motar nan, in za ki unguwa Salim ya kai ki, ki ajiye makullin a wajenki. To baba kai kuma fa, a motar wa za ka dinga zuwa aikin? Ga tawowa daga Abuja zuwa Kano. Momi ai ina da lifan a Abuja. Dushi muke hawa tunda ba wani yawo muke ba, kuma unguwarmu a kusa da ofis take. To zuwa Kanan fa, ai duk rintsi dai a motar ka yafi daɗi. Kaga in dai dan ni ne, sai na yi wata ma ban fita ba. Sannan babanka yana sawa a kai ni duk inda zani. Ba komai momi, a nan ɗin dai zan bata. Ko Ahmad ma idan ya zo ya samu ta zaga gari. Kuma fa yanzu yawanci a jirgi nake dawowa. To mun gode baba, Allah ya maka albarka, Allah ya kama ta ta gari. Ya yi dariya ya amsa da amin, bari na je wajen Abba kafin ya fita. Ya mata sallama ya fice. Ta tashi ta adana makullin mota tana mamakin sauƙin kai irin na baba da yadda yake ƙaunarsa gaba ɗaya. Sauda ce da kwana, da haka a falon ta ya samu Abban yana zaune yana kallon tashar BBC. Suna ware suna ta wasanninsu yayin da Sauda take zaune a dining tana cin abinci. Bayan ya gaishe da Abban, ita ma ya gaishe ta. Ya samu guri a ƙasa kusa da Abban ya zauna. Abba an jima zan bi jirgin ƙarfe 12 na rana in koma insha Allah. To motar fa, ai na zata da ita zaka tafi. A'a Abba, na ba momi mukullin motar, idan za ta tafi unguwa sai Salim ko Ahmad ya kai ta. Tunda idan na tafi ma, babu abin da zan yi da ita a can. To ai shi kenan, Allah ya ƙara arziki baba, Allah ya taimaka. Amin, na gode Abba. Ya kamo hannun Nawara da Ummi suka fito. Sai da ya ba auta kuɗi ya siyo musu biskit sannan ya maida su. Da yake 12 da ɗan saura, sai ya zamansa a falon momi yana ƙara kallon TV. Ita ko Sauda baba ƙarami na fita, ta tashi ta dawo kusa da Abban. Dama ba motar shi bace ta momi ce? Ta momi kuma, haka kika je ya ce? To tashi ce, ya siya da kuɗinsa. Baya buƙatar mota a inda yake. Shi yasa ya bata mukullin ya ce idan za ta je unguwa Salim ya dinga kaita. Ta ɓata fuska tana zumburo baki. Kun dai siya mata mota. Ina ta faman yi maka magiya akan ka siya min mota ko ƙarama ce. Ka ƙi, yanzu kuma ka bullo da wannan. Da mamaki yake kallanta. Ta ina muka bullo? Ke wai me yake damun ki ne? Nan da nan ta sa mishi kuka tana faɗin haka ya siyo zoben gwal ya bata. Na gani da idona amma an ce min ba haka bane. Yanzu kuma muna zaune mu biyu matanka. Ka zagaya ka je ka saya mata mota. Ni kuma ina nan. Wannan ai rashin adalci ne. Ni ma ai mutum ce. Idan ba za ka bani mota ba dan me za ka bata? Ai ba fi na tai ba. Dan an gani yara na ƙanana ne, sai a ringa raina mun wayo ana min rashin adalci. A fusace ya bata amsa. Wai ba a gaban ki yayi magana ba ne? Shi da motarsa ki ce ba zai ba uwarsa ba? To da kin sani kin tsaye da shi kin ce ya baki taki motar, tunda shi kike aure. Ya tashi zai bar mata falon. Ta miƙe da sauri ta riƙe rigar shi tana faɗin wallahi ba zan yadda ba. Ita kenan idan za a fita sai dai kawai ta ɗauko mukulli ta bayar a kaita, amma ni sai na yi ‘yan murya. Kuma ina ma take zuwa, ni da nake zuwa makaranta kullum a banni da bin titi. Gaskiya ni ma sai dai ka bani mota. Ko ba zan tuƙa ba idan zan fita sai ka turo direba, sai dai mota ta wace. Da kyar ya fincike rigarsa daga hannunsa ya tunkuɗa ta kan kujera, ya shige ɗaki. Ta bi bayansa ta je ta ci gaba da tsiwa tana yi tana kuka, tana nuna ba a yi mata adalci a gidan ba. Ya aiki Madu da motar da ya saba fita, da haka ya ɗauko mukullin wata motar ya nufo ƙofa. Ta sha gabansa tana faɗin in dai adalci za a yi min, sai a ware min mota ɗaya a gidan nan, a bani mukullinta. Na san cewa ta wace idan za ni unguwa sai na bayar ni ma a kai ni, ko ma a ɗaukan min direba. Hannu ya sa ya ture ta gefe har sai da ta faɗa kan gado yana faɗin baki da hankali. Ya fice ya bar ta a nan. Yana fitowa ya nufi inda ake ajiye motoci. Ya shiga motar da zai fita da ita. Ya zauna ya kifa kanshi a sitiyari. Gaba ɗaya rasa ma yadda zai yi. Wannan fitina ta Sauda ta yi masa yawa. Domin shi ba haka ya saba ba. Kullum ba ta da aiki sai dai kiran ba a yi mata adalci ba. A inda ma ba ta da haƙi. Har ya zura makulli zai tada mota sai ya fito ya nufi wajen momi. A falo ya same su tare da Baba Ƙarami da Ahmad, wanda shi ma ranar Asabar ya zo daga Kaduna. Bayan sun amsa sallama sai ya zauna kusa da momi, ya ce baba, ka tafi da motarka Abuja, ko kuma ka kai ta wani wajen ka ajiye ta. Ko gidan Baffa ma za ka iya kaiwa, akwai wajen mota ɗaya, kuma ba komai a wajen. Dukansu suka bi shi da kallo, ba su ce komai ba. Ya sake duban shi ya ce, ka ji ko? A sanye ya amsa, to Abba. Ya shige ɗakinsa da ke falon. Momi ta tashi ta bi bayansa. A tsaye ta same shi kamar dama ita yake jira. Bayan ta rufe ƙofa ta ce, ya haka Abban Khalifa?
Ina baba zai kai motar shi da ya fi nan, tunda nan ma akwai wajen fakin ɗin. Mota tana nema ta zamar min fitina ne. Tunda ya fito Sauda ke tsiwa tana kuka, gani take wani na siya motar na baki, ita ma sai na bata. Ta taɓe baki ta ce da ma ka bar shi ya ajiye motarsa, don ko ni ma da ya bani mukullin ajiyewa kawai nai. Ban yi niyyar na bar kowa ya hau masa mota ba, tunda duk inda zan tafi kana sawa a kai ni. Fitar ma sau nawa nake yin ta a shekara, da har sai an bani mota ta musamman. Allah ya kyauta. Kafin ya ce wani abu ta fito ta bar shi a ɗakin. Tana fitowa ta jirfe gate, shi da Ahmad sun fice da motar. Ta ɗauki waya ta kira baban, ya ce mata Ahmad zai kai shi airport, sannan ya dawo da motar, gobe zai wuce da ita Kaduna. Ta ajiye waya tana tunanin wannan wace irin fitina ce, a ce mutum ba zai ajiye mota a gidan uban shi ba? Kenan ita da ɗanta ba zai mata kyauta ba, sai kishiya ta yarda. A haka ta jiyo abban shi ma ya fita. Har baba ƙarami ya isa Abuja yana tunanin abin da ya faru. Shi da gidan uban shi a ce ba zai iya aje abin da yake so ba? Kenan ita momi ba za ta samu wani abu na jin daɗi ba, in dai Sauda ba ta da shi. Ya tsani polygamy. In dai haka ƙarin aure yake mayar da mutum, to shi kan baya fatan ya auri mace sama da ɗaya. Ya ma rasa laifin wa zai gani. Sauda? Abba? Ko momi? To momi ma laifin me ta yi? Duk faɗin da ka san ba za ka iya nasara a kan shi ba, fara shi ba shi da wani amfani. Idan ta fara faɗa, kowa sai ya ji babu daɗi a gidan. Don kuwa za su goyi bayan uwarsu ne. Don haka san bai ga laifinta ba. Amma ba komai, ya san yadda zai yi. Yana shiga ɗaki ya ajiye jakar shi, ya zauna ya sha ruwa. Da yake ba yunwa yake ji ba, sai kawai ya ɗauki waya ya kirawo ta. My love, ka dawo ne? Sai da ya saki murmushi ya gyara zaman shi, ya yi kishingiɗa sosai, sannan ya bata amsa. Mai kyau, yau na dawo. Kin gani ina cikin ɗaki. To ya kike? Lafiya lau love, ya momi da Abba? Lafiyar su ƙalau, alhamdulillah. Ka ce momi ina gaishe ta? Ya ƙyalƙyale da dariya, ya ce na bari dai kya gaya mata idan kun haɗu. Ita ma dariya ta yi sannan ta ci gaba. Ka san wani abu? Sai kin faɗa. Dadi na ya ce ka zo, yana son ganin ka. Sai da ya tashi zaune ya gyara murya sannan ya bata amsa cike da jin daɗi. Dan Allah da gaske? Ta yi dariya. Allah kuwa Habibi. Ya ce ka zo ranar Juma'a ya ganka kafin ya baku dama ku turo. Alhamdulillah, ki ce na kusa zama mijin Kairiya. Ta yi dariya tare da bashi amsa. Habibi kenan. Ka bari dai ka ji mai daɗi zai ce kafin ka fara murna. Ai daɗi namu ne. Insha Allah da ya gani zai gane ni kaɗai na dace da ke duk duniya. Haka suka ƙarasa hirarrakinsa cikin nishaɗi da jin daɗi. Duk wata damuwa da ya dawo da ita wannan albishir ɗin da ta yi masa sai da ya sa shi farin ciki. Domin ya daɗe yana so a yi magana aurensu, tunda yanzu ya fi shekara da fara aiki, kuma yana ganin lokaci ya yi. Bai taɓa yin wata budurwa ba sai akan Kairiya. Bai daɗe da fara aiki ba suka haɗu a nan Abuja. Mahaifinta babban ma'aikaci ne, suna zaune a unguwar Maitama, a jami'ar Bayero ta Kano take karatunta, don ko lokacin da suka haɗu tana level 3. A yanzu kuma ta riga ta fara bautar ƙasa a nan Abuja. Shi yasa mahaifinta ya mata magana aure. Duk da bai so komawa Kano da wuri ba, amma yanzu wannan magana ta Kairiya ta sa ya fara tunanin zai koma nan da sati 2 domin yi wa Abba da Momi magana Kairiya. Dan in ban da Ahmad, babu wanda ma ya san yana da budurwa. Sai da ya kwana 2 a Abuja, sannan ya wa Ahmad waya, ya ce masa zai turo a karɓi mota. Me za ka yi da ita kuma? Ka bari na koma mata da ita. Ba komai, akwai amfanin da zan yi da ita. Kai, amma wallahi da ka bari na koma da ita. Don wallahi dole a dinga kai momi unguwa a cikinta. In ba haka ba sai dai kowa ya tafi gidan ubansa wallahi. Kar ka damu, ba komai insha Allah. Ofa week zan je gida insha Allah. Zan maka waya sai mu wuce tare, dan a mota za mu je. Haka suka yi sallama, Ahmad na ta zumbura baki, saboda shi ya shirya tsiya. Haka Ahmad ya haƙura ya bada motar, ba tare da baba ya gaya masa abin da zai yi da ita ba. Ita ma momi ta shiga damuwa ƙwarai da gaske, gani take kamar fushi suka yi suka bar gidan. Musamman da ta ga an haura sati Ahmad bai zo weekend ba. Ba wai tana tsoron su fushi ba ne, amma dai ba ta so a samu matsalar da za ta shiga tsakaninsu da mahaifinsu. Ko ba komai shi ya haife su, kuma idan suka samu matsala, zai taɓa ci gaban da suke samu a rayuwa, saboda bin iyaye bin Allah ne. Bayan ta idar da sallar isha, ta zuba abincinta ta zauna ta ci. Da yake ba ita ce da girki ba, ba ta buƙatar jiran Abba. Sai bayan ta gama cin abincin ya shigo ya duba su da gidan. Suka ɗan taɓa hira, sannan ya fice ya koma wajen Sauda. Ya zauna a falo ya kunna tashar BBC. Ta duba agogo a wayarta.
Ƙarfe 9:30 na dare. Ta shiga nemo lambar Ahmad ta kira shi, sai ta ji hayaniyar Bala mai gadi yana buɗe gate. Yadda ta jiyo shewarsa, ta tabbatar shi da Ahmad ne. Daga baya kuma ta ga hadda baban ma. Sai da suka tambayi baba mai gadi inda Abba yake, ya tabbatar musu da yana wajen Sauda. Kuma sun ji daɗi, domin dama sun so su same shi a gabanta. Nan da nan kuwa suka ba Malam Bala jakunkunan sai ya shige musu da su, su kuma suka wuce wajen Abba. Yana zaune a falo yayin da Sauda take zaune a kusa da shi tana karatu. Bayan ya amsa sallama sai ya gyara zamansa da fara'a sai ya tare su. Suka samu guri kusa da kafarsa akan kafet suka zauna, suka gaishe da Abba sannan suka gaishe ta. Ya dube su da fara'arsa sannan ya dubi baba. Ya ce, yau girma ne ya tashi ka biya ka taho da ƙanin naka? Ina motar kuma ban ji shigowarta ba. Abba ai na siyar da ita. In ya so in na tashi aure sai na siya wata. Sai da jikin shi ya sanyi sannan ya amsa cike da nadama. Me yasa baka gaya min ba? Ai da ka da ita ka bar ta a nan. In ya so in zaka hau sai ka ɗauka. Ban ji daɗi ba. Ya yi murmushi ya ce, ba komai Abba, insha Allah kwanan nan zan sake siyan wata. Ban ji daɗi ba wallahi. Allah ya nuna mana lokacin. Ta Kaduna ka biya kuka taho tare? Sai ka yi dariya sannan baba ya ce, a'a Abba, a hanya muka haɗu. Da yake da wuri muka shigo, sai muka wuce Jiga muka gaida Anti Baraka. Idan za mu wuce kuma sai na tsaya na gaida Baffa Atiku da Baba Mubarak. To da kyau, masha Allah, Allah ya bar zumunci. Ya Anti Barakan da iyalanta? Lafiya ƙalau suke Abba, suna gaishe ku. To muna amsa. Suka ɗan yi shiru, Baba ƙarami ne ya fara zaro takardu daga cikin aljihunsa ya miƙa Abba yana cewa, Abba, na biya momi umara. Take murmushin jin daɗi ya bayyana a fuskarsa, yayin da ita kuma Sauda da ke gefe ta ɓata rai. Kai masha Allah, alhamdulillah, a na ji daɗi wallahi. Ka fanshe ni kenan, dan na yi mata alƙawari, kuma da yake tare nake son mu tafi hidimomi sun hana ni tafiyar. Masha Allah. Ahmad ya ce, ka bari kawai Abba, ni zan biya maka. Ya ƙara gyara zama yana ƙyalƙyalewa da dariyan jin daɗi. Allah Amaduna, ka ce na bar duk wata fafutukar tara kuɗi za ka biya min. To Allah ya nufa, Allah ya ba ku arziki mai albarka, ya ba ku iyalai na gari. Suka amsa da amin, suka karɓi takardun suka yi masa sallama suka wuce. Suna shiga wajen momi suka same ta da ƙannansu suna hira. A nan suka zauna ana ta maraba. Baba ne ya gyara murya ya miƙa mata takardun yana faɗin, momi, umara na biya miki. Ta karɓa da baki a buɗe tana mamaki. Allah babana! Kawai sai ta ji hawaye sun biyo idanunta saboda farin ciki. Ta riƙe hannun shi ta kalle shi tana faɗin, na ji daɗi babana. Na gode, Allah ya maka albarka. Daga suka amsa da amin. Kai da zaka fara biya kanka aikin haji, sai ka fara da ni baba. Ba komai momi, insha Allahu baɗi da ni za a yi aikin hajin. To amin, Allah ya amsa, Allah ya nuna mana. Khalifa ya ce, momi zan baki sautu, ki siyo auta shashashen Madina. Suka yi dariya, auta na ɓata rai. Bayan yaran sun fito daga wajen Abba, ya dubi Sauda ya ce, biki ji abin arziki ba ne? Biki ce komai ba? Yaran nan sai san barka wallahi. Na ji, Allah ya kai ‘yan baya. Amin. Ni sai yaushe zaka bani tawa kujera hajjin? Hajji ai kiran Allah ne, ki dai ci gaba da addu'a Allah ya kira ki. Yanayin yadda ya bata amsar ya nuna mata ba zai ɗauki rigimarta ba, da haka sai kawai ta tashi ta shige ɗakinta. Ko bi ta kanta bai bai kishin gida ya ci gaba da kallonsa. Ya riga yi wa kansa alƙawarin ba zai sake mata alƙawarin wani abu ba, domin tunda tana amarya yi mata alƙawarin saitin gwal. Shi ne har yanzu bai samu ya siya ba, duk inda ta ga gwal sai ta masa gori. Shi kuma ya rabu da ita ne ya ga iyaka gudun ruwanta. Sai wajen ƙarfe 10:30 na dare, sannan ya tashi ya fita ya nufi wajen Rabi. A ɗaki ya same ta akan da duma ta idar da shafa'i da wuturi. Bayan ta amsa sallama shi, ya zauna a gefen gado yana fuskantar ta. Sabuwar hajiya. Ta ƙyalƙyale da dariya. Yaro na ya fanshe ni ko? Yanzu lallaɓa ki kawai zan fara ki tafi da ni ko jaka ne na riƙe miki. Ta harare shi ta ce, babu wanda ya fanshe ka, sai dai ka fanshi kanka. In ba haka ba ina nan ina jira. Ya yi yar dariya gyara zama. Wallahi hidimomi ne suka min yawa. Kin san idan business yana garawa, ana ta samun ayyuka, ba zan tafi na bar yara ba. Shi yasa kika ga kwana biyun nan na kasa motsawa. Amma insha Allah kwanan nan ko ba mu je umara ba, za mu je Dubai insha Allah. To Allah ya nufa. Amin. Yaushe ne ya ce tafiyar taku? Sati mai zuwa ya ce min. Masha Allah, Allah ya nuna mana. Ya yi mata sallama ya fice ya koma inda zai kwana. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.